Bin naƙali ma'a kamalihi turamu, yana faɗan a cikin abin da ya zama wajibi ga zatin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wasan uji wajibi ne ga Allah, wal basar gani, wal kalamu zance. Shi wannan bin naƙali ya zo a cirowa ma'ana alkur'ani, inna ne ma'akuma asma'u wa ara, inna ne kallama Allah Musa ta kalima. Ma kamalihi tare da cikansa turamu da ake nema. Duk abin da aka ce bai magana, bai gani, bai ji, ai ba kamala. To tare da cewa ya zo alkur'ani Allah mai ji ne, Allah mai gani ne, Allah mai zance ne, tare da yin haka ko samun wannan kuma zai zama kamala gare shi. Mumkinu an wajaba qalbal haqaiqi luzuman awjaba. Laula dai mumkinin mumkinoni da muka faɗa abu mai yiwuwa, mun faɗa a baya can cewa akwai abin da yake mumkinin mawjudun saman mai yiwuwa mai samuwa, kamar samuwa mumkinin ma'adumin mai yiwuwa wanda ba a samar ba, mumkinin sayyadu mai yiwuwa wanda da sannu za a samu, akwai mai yiwuwa wanda ba za a samu, duk bai gagari Allah ba. Kamar ya dawo da jiya yau bai gagare shi ba, sai dai ba zai dawo ba. Kamar za a samar da wasu gobe, wannan zai yiwu. Mumkinin lajiyadu mumkinin ma'adu mai yiwuwa ma amma an rasa, kamar a ce ga jiki bai motsi bai kawaici, rasashe ne. To shi ne ce da za a ce mumkinonin nan istihala ya koru ga Allah, a ce Allah bai da daman yin wannan, ya wajaba ko ya zama wajibi. Awaje ba qabla al-haqaiqi, da ya wajabta juyar da haƙiƙa ya zama luzumin lazimi. Shine aujaba da ya ce law istihala mumkinu, da mumkinin zai koru ga Allah, an wajaba ko a ce ya zama wajibi ga Allah. To can ƙarshe aujaba qabla al-haqaiqi, da ya wajabta musu juyar da haƙiƙoƙi ya zama luzumin lazimi. Kiramu sirqu amanatun tablighuhum yahqu. Asirqu gaskiya, yajibu ya wajaba da rusuli ga manzannai alkiram masu girma. Dukkan annabawa dole ne mutum ya yi itikadi ya kula cewa masu gaskiya ne, amanatun masu amana ne, ba su ha'inci. Tablighuhum isar da manzanci yake wajaba. Wal manhi ka adamin tablighi ya baki. Alkazibu ƙarya a haƙƙin annabawa muhalin korare ne, baiwa a ce annabi ya yi ƙarya. Wal manhi ko abin hani a ce annabi abin da aka hana shi ya yi. Ka adamin tablighi kamar a ce annabi an aike shi ya kasa isar da aikan, rashin isar da aikan nan shi ma korarre ne ga annabi. Ya zaki ya kai mai hankali. Kullu aral laysa muwaddiyan li nafsin kalmaran. Kullu aralin dukkan bijire-bijiren mutuntaka, ma'ana shi mutum kullum baka samun shi a hali ɗaya, wani lokaci farin ciki, wani lokaci bakin ciki, wani lokaci lafiya, wani lokaci rashin lafiya, wani lokaci ɗaukaka, wani lokaci ƙasƙanta. To idan kowane irin mutum haka ɗin na samun da shi, to shi ne ce dukkan bijire-bijiren mutuntaka ya juzu ya halatta fi haƙiƙi a cikin haƙƙinsu. Ba na ƙasa ba ne annabi ya ce na ji yunwa, ba na ƙasa ba ne annabi ya ce ya ƙoshi, ba na ƙasa ba ne ya ce ya ji yunwa, ba na ƙasa ba ne ya ce ran shi ya ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata ran yakan ce na ji yunwa, tare da cewa kuma wani lokaci yakan kwanaki bai ci ba. Allah sallallahu alaihi wani lokaci yana ce yana ciwo, wani lokaci yana lafiya. To duk irin waɗannan abu a ce annabawa suna yi, ya juzu ya halatta fi haƙi a cikin haƙƙinsu. Yin haka laisa mu'addiyan li naqasin, bai zamo ya kai su ga tawaya ba kamar rashin lafiya. Lallazim an yi kaziba ila law lam yakunu sadiqina, da ba su kasance masu gaskiya ba su annabawa. To lallazim an yi kaziba ila, da ya lazimta a ce Ubangiji ya yi gaskiya kenan, ya yi ƙarya kenan a cikin gaskata su. Allah shi ya gaskata annabawa. Sadaka abni bi kulli ma yabalugha anni, hadisul qudsi na cewa bawa na yi gaskiya cikin dukkan abin da ya isar muku. To idan da annabawa ba masu gaskiya ba ne, to ubangijinsu da ya tsarkake su ya yi ƙarya kenan, to mustahili ne a kansu.
إذ معجزاتهم كقوله
Mu'jizatu, domin mu'jizozinsu ne, ka kauli faɗinsa wa bara ya kyautata Ubangiji ce sakana ka hadal abdu, hadisin muslim kenan, ce wannan bawa Annabi Muhammadu ya yi gaskiya fi kulli khabar, a cikin dukan labarin da ya bayar.
وبر نعم. لو انتقى.
Lawin tafat tabligu aw khanu hutim an yuqlabal manhi wa da'atan lahum. Lauda dai a tabligu, isar da manzancin nan, in tafa ya koro, a ce an aike su su isar ba, aw khanu ko ha'inci, a ce an aike su yi ha'inci, da an wajabta an ya kalibal manhi, abin da aka hana ya juya ya zama da'atan biyayya lahum gare su.
أو ختم. نعم. جواز أعراض عليهم.
Hujjatu uquwa tasalli tasalli hikmatu na jawazu halaccin al'arali, bijire-bijiren mutuntaka, alaihim akan su, hujjatuhu hujjansa ne. Hukuwa aukuwan cewa bijire-bijiren mutuntaka kamar cancanta, kamar ciwo ko bakin ciki, hukuwa aukuwansa bihim da su ta zalle hikimatu, saruwan hikimata ne, wato wani hikima ne irin na Allah da ya ba da shi. Annabi ba mala'ika ba ne, ɗan adam ne, an yi shi da sifan ɗan adam. To irin kuma duk halayen da yake samun ɗan adam ya same su, wani hikima ne daga Ubangiji subhanahu wataala.
وقول لا إله إلا الله محمد
Marsalahu ilahu, faɗin la ilaha, ba abin bauta da hakkin abauta sai Allah, Muhammadu arsalahu, Allah ya aiko shi, ya jama'a kulla hadhihi al-ma'ani, ya tara dukkan alamatul imani, ya tara dukkan wannan ma'anoni, alamar imani ya zo ga wannan, domin shi Allahu yana ya tara waɗannan, kamar ya kawo fannin tauhidi ne, kamar a ce akwai nafsiya alwujudu, akwai salbiya guda biyar, akwai ma'ani bakwai, akwai ma'anawi bakwai, akwai sifatul kamali shida, akwai uluhiyya tara, akwai rububiyya 11.
هذه المعاني
To duka idan an tattara su, to shine ya tara ma'anar la ilaha illallah, sita wa sittuna ɗin nan kenan. In aka ce alwujudu, za ka ce wajibi ne ga Allah, to wannan ana ce mishi nafsiya. Salbiya likidam wal baqa wal mukhalafatu wal qiyam bin nafs wal wahdaniyatu. Sai ka komo ka ce ma'ani al qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basar wal kalam, ma'ana ya qadiran wa muridan wa aliman wa hayyan wa samiyan wa jamsa. To duk waɗannan gaba ɗaya su suka tara ma'anan la ilaha illallah. Yace duk wannan ma'anoni sun tara kanat alamatul imani, ya zama ga wannan alamar imani.
وهي أفضل الوجوه
Ita ce mafificin fuskokin zikiri a wajen malamai. Duk in ka san wani la ilaha illallah, ana so ka tara waɗannan ma'anonin da ya tara ɗin, salbiyai da ma me ya wajaba ga Allah, me ya koro ga Allah, me ya mustahili ga Allah. To shine ke ce shine alaman imani, shine mafificin fuskokin zikiri. Fa shigar bihir umra, ka shagaltar da ranka biya da ita ta fuska da wanta mai zori da ajiya.
Alhamdulillah.